Kwamitin Majalisar Dokokin Najeriya akan sojojin sama ya sha alwashin ganin cewa an aiwatar da kasafin kuɗin shekara ta 2025 kamar yadda ya kamata. Shugaban kwamitin haɗin gwiwa na Majalisar Wakilai da na Majalisar Dattawa, Honorable Kabiru Alhassan Rurum ne ya ba da wannan tabbacin a lokacin da babban hafsan sojojin mayaƙan sama, Air Marshal Hassan Abubakar, ya bayyana a gaban kwamitin da ke Abuja domin kare kasafin kuɗin sojojin sama na wannan shekaran ta 2025. Tun da farko a jawabinsa, Honorable Rurum ya tabbatar da cewa majalisar za ta ci gaba da baiwa rundunar sojojin sama dukkan goyon bayan da suke buƙata domin samun nasara akan ayyukan ta'addanci, musamman ta hanyar samar da isasshen kuɗaɗe da za su gudanar da ayyukansu domin tabbatar da tsaro a Najeriya.
To alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa, yau ne aka samu wannan zama, kuma irin zama ne da aka saba shi duk shekara, wato kan maganar kasafin kuɗi. Kuma alhamdulillah an zauna an tattauna, an duba irin nasarori da suka samu a shekarar da ta gabata da kuma matsalolin da suke da shi da kuma abin da ya kamata a ce an yi domin wannan ɓangare mai muhimmanci na sojojin saman ƙasa ya kasance buƙata tana biya. Saboda haka abubuwan da aka tattauna kenan. Sannan kuma muka duba a proposal ko kuma kasafi da suka zo da shi na bana, wadda shi ma mun duba shi, mun duba abubuwan da suka ce za su siyo, musamman abubuwan da ya shafi jirage da sauran manyan makamai, duba da irin yanayi da wannan ƙasa take ciki. Kowa ya san musamman ɓangarorin arewa irin halin da ake ciki wajen 'yan ta'adda da kuma masu garkuwa da mutane, wadda wannan ɓangare na sojojin sama suna iya ƙoƙarin su. Kuma muka ga cewa ya kamata a sake duba a ga hanyoyin da za a sake ƙarfafa su domin dai a ci gaba da samun zaman lafiya da kwanciyar hankali. Eh, mun gamsu. Wato matsalolin ma da suka samu shine lokacin da aka yi wannan kasafi, lokacin nan dala ba ta hau ba, kuma daga baya ba an riga an yi, dala ta riga ta yi hau sama sosai. Su kuma yawanci da abubuwan da suke soyowa daga waje ake sayan su a daloli ne da pound sterling. Wannan shine babbar matsalar da aka samu ko ake samu a wannan ɓangare. Su harka ta sojojin sama, kusan da abubuwan da za a saya, hatta harsashin nan, yawanci daga waje ake so shi, kuma duk abu ne wadda a kuɗaɗen ƙasashen waje ake so su. To gaskiya sun samu fuskantar wannan matsala, da kuma a kasafin kuɗi na bana an yi ƙoƙari a ga cewa an sami ƙarin kuɗi domin su tabbatar da cewa an ba su abin da ya kamata a ba su. Duk da haka ba isa zai ba, amma dai akalla an yi ƙoƙari abubuwan da muke ganin ya kamata a ba su. Su kuma a sanatoci da mu 'yan majalisar tarayya an yi bayanai irin ƙoƙari da ci gaba da aka samu a wasu gurare da kuma matsaloli da ake ƙara fuskanta a wasu gurare na 'yan ta'addan nan, da kuma an ja kunnen su, kuma an nemi lalle su tsaya su mai da hankali ya kasance a tabbatar da cewa an murƙushe su gaba ɗaya. Saboda kamar yadda na faɗa, komai nasu daga ƙasashen waje ake siyo shi. Yau kuma sakamakon rashin garanti na abin da naira take ciki tsakaninta da dala, idan an yi kasafin kuɗi misali akan 1,500 ko da 600, sai ga ƙarshen ta gobe jibi abu ya koma da 700. Su kuma kamar yadda nake sanar da kai, dukkan waɗansu abubuwa da suke sowa daga waje ake sayo su. To wannan gaskiya inda wata matsala, wannan ce wacce suka fi fuskanta. Kuma bayan wannan sai sun nemi a ci gaba da samun haɗin kai tsakaninsu da sauran a sassa na aiki, DSS da 'yan sanda da kowa da kowa, domin ya kasance dai aikin nan an haɗa kai an yi shi domin a tabbatar da cewa wannan matsaloli sun zo ƙarshe.
Har ila yau Honorable Rurum ya ce sun samu tabbaci daga babban hafsan sojojin sama na cewa za su yi duk mai yiwuwa domin rage yawan kurakurai da ake samu wurin kai wa 'yan ta'adda hari a yankunan da ake fama da ƙalubalen tsaro a Najeriya.
Gaskiya ne, an yi masa wannan tambaya akan cewa me yake faruwa ne. Za ka ga cewa wasu lokuta sai a je mutane ba su ji ba su gani ba, suna gidajensu ma ko suna gurin biki ko suna gurin wata hidima, an je an jefa musu bom, wadda wannan yana tada hankalin dukkan ɗan ƙasa a wannan ƙasa ta mu ta Najeriya. Kuma gaskiya an ja kunnen su, an kira a gare su su ci gaba da tabbatar da cewa target ɗinsu an tabbatar da cewa 'yan ta'adda ne, domin babu daɗi, ba a jin daɗi ya kasance mutane suna gidansu, mata da yara da matasa, ana kashe su.
Ba gaira ba dalili. An yi wannan kuma sun yi bayanai, sun nuna cewa to dama dai sha'anin aiki suna iya ƙoƙarin su, domin za ka ga cewa sun yi target sau 50, sau 100 ma ba a samu wata matsala ba. To kuma wata rana sai ga an sami kuskure, an yi missing target, an je an jefa ma wanda bai kamata a ce an jefa ma ba. Ya ce ya tabbatar da suna ta ƙoƙarin su na ci gaba da haɗin kai da jami'an tsaro na farin kaya domin a tabbatar da cewa da kuma su da kuma yin na'urori na zamani wanda za a dinga tabbatar da cewa duk lokacin da za a kai hari, waɗanda za a kai wa mutane masu riƙe da makamai, ba mutanen da ba su ji ba ba su gani ba.
Ƙarshen rahoton kenan, Ahmad Hassan Ahmad daga Abuja a Najeriya.